Bayan haka, wanda ya zamo shine sanadiyan mutuwan idonka, ka sani cewa wannan ba maƙiyinka ba ne, masoyinka ne. Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To dai kamar yadda kowa yake gani, muna tare da baƙo a kusa da mu wanda zan so in bashi abin magana mu ji abin da ke tattare da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau wannan rana ina farin ciki sosai da na ganni a kusa da babban malami wanda tun a kwana biyu da suka wuce, ko in ce kwanaki da suka wuce, ina jin labarin shi sannan kuma ina sauraron sa a matsayina mai laluran rashin gani. To yau Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kawo ni a wurin shi sakamakon saƙon da yayana ya bani in zo makarantansa in gabatar. Ina farin ciki da irin haɗin kan da yake nema da mu al'umma musulmai mu yi. Sannan kuma ina murna da hakan. Shi ne ya ƙara bani ƙwarin gwiwa da na ji saƙon nan in zo in bayyanar da shi. Saƙo na biyu, abin da ya kawo ni, yayana ne ya ga makarantar nan a page na Sheikh, sannan ya ce min in zo in binkita yanda makarantar take, domin makarantar ta ba shi sha'awa kuma yana kwaɗayin ya sa ɗansa a ciki. To shi ne da na zo, sai kuma na ga na samu damar da ni ma karan kaina zan nemi Sheikh ya roƙa min al'umma a taimake ni domin karatu a kan karatuna. Na samu matsalar ido tun ina kimanin shekara 16 da nike nan cikin garin Kuriga a cikin Local Government, Kaduna State. Rana ɗaya ne wata rana da ban je makaranta ba, sai abokin wasana da yake ina hannun gwaggonsa ne, sai ya zo dukana, aka samu akasi sai ya same ni a ido. Bayan ya same ni a ido, sai aka dinga yin maganin gargajiya maimakon mu je asibiti. Da aka ga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, shine sai muka je asibiti. Da aka kai ni asibiti sai aka ba mu magani, aka ce bayan sati ɗaya mu dawo. Da muka koma bayan sati ɗayan sai suka ce jini ya riga ya kwanta a jijiyan idona, za a min aiki. To abinka da mutanen ƙauye, sai suka ce za a lalata min ido, a koma gida a ci gaba da na gargajiya. A wannan lokacin ma iyayena ba su sani ba, da yake ni haifaffen Niger State ne, Rafi Local Government, Kagara. Sai kakana ta zo da ta ga halin da nake ciki, domin kaina idan yana ciwo sai an ɗaure min a wannan lokacin. Idan an ɗaure min a wannan lokacin sannan ya daina min ciwo. To da ta ga halin da nake ciki sai ta ɗauke ni ta mai da ni gida. To can ma ɗin maimakon a kai ni asibiti sai aka ci gaba da maganin gargajiya. Ana yin maganin gargajiya sai ga wani mai magani irin na gargajiya ya zo. Sai ake cewa to ga shi ya zo ya duba ni, sai ya ce wannan ba irin nasu ba ne, amma ga wannan a gwada. Wannan ɗin nan da ya bayar a gwada, to shine musabbabin ƙarƙare min idona da na rasa shi gaba ɗaya. Bayan na rasa idona a wannan lokacin, sai na ji ina kwaɗayin in shiga makaranta. Da na ji ina kwaɗayin in shiga makaranta, akwai makarantar boko bayan gidanmu. Sai na samu wani Kiristan da yake shugabantar makarantar, na gaya mai halin da nake ciki kuma ina buƙata. Sai ya tambaye ni wani class nake so in shiga, na ce mai aji uku. To bayan na fara karatu a wurin, sai Allah ya kawo UNICEF sun zo da yamma. Bawan Allah nan sai ya aika a kira ni. Da aka kira ni suka gan ni, sannan suka ce a koma asibiti. Idan aikin ne za a yi sun ɗauki nauyin hakan. Bayan mun zo asibiti suka ba mu magani muka koma, da muka dawo sai suka ce mana jijiyan idona ta samu matsala, ta mutu. Sai dai in shiga makaranta makafi. Akwai nan a Kaduna, akwai a Abuja. To da yake Abuja kalman ta fi kusa da mu, sai aka kai ni Abuja. Su UNICEF ɗin a lokacin nan su suka ɗauki abubuwan da ake nema a makaranta da su provision da sauransu da kuma admission, duk su suka yi ƙoƙari. Na gode sosai a wannan lokaci. Na shiga makaranta na fara karatu. Da aka ba da hutu, to ba a san cewa ana hutu ba, tunda a gidanmu ni ne farko da na fara zuwa boarding. To da aka ba da hutu na rasa yadda zan yi.
To nan na je na zauna gidan shugaban makaranta har aka sami yanda aka yi aka kira iyayena suka zo suka ɗauke ni. To tun daga wannan lokacin mamana da yayana suke ɗaukan nauyin karatuna. Har na zo na kammala firamare a School for Blind Children Jabi, Abuja. Da na kammala firamare na, na zo na shiga secondary school. Ina cikin karatu, ina nan karatu sai ƙarfinsu ya ƙare. Bayan ƙarfinsu ya ƙare sai na rasa yadda zan yi. To ni kuma domin Allah idan na zauna bara ne zan yi. Kuma abin da ba na so. Ina so in ga na tsaya da ƙafafuna, to amma babu yanda zan yi, dole sai da karatu. Sai wata dubara ta faɗo min, sai ina daka yaji ina saidawa a makaranta. Da wa'innan kuɗin su nike yin school fees ɗina in biya, sannan kuma in yi transport har in yi rara. To ana nan ana nan har na gama junior a wurin, na zo na shiga SS. To na kai matakin SS3 amma ba kuɗin rubuta jarabawa. Dole na dawo gida na zauna. To a gidan na ga ba mafita, shekara na 3 a zaune a gida bana komi. Na ga ba mafita, akwai wani ɗan uwana a nan Kaduna, sai na shigo Kaduna wurin shi, sai ya haɗa ni da sarkin hayin Malam Bello. Shi kuma ya ce in Allah da zai taimake ni, sai ya haɗa ni da mutane. Alƙawarurruka dai da dama an min, amma Ubangiji bai ba da ikon cikawa ba. Wanda suka min ba su cika ba. Na ga lokaci na wucewa, na samu 'yan kuɗi na ɗinka uniform, sai na dawo na kira principal, sai ya ce min babu yanda za a iya rubuta WAEC, shekara na 3 rabona da makaranta. In dawo in maimaita SS3 sai in rubuta jarabawa. To yanzu alhamdulillah Allah ya kawo ni matakin SS3. Sai dai babu yanda zan yi in rubuta wannan jarabawan saboda ban da hali. Ina roƙon Sheikh ya roƙa min Allah ya taimaka in samu in yi ci gaba da karatuna da sauransu. In na gama ga kuma higher institution tana zuwa min. Ina roƙon Sheikh ya taimaka ya roƙa min. A ƙarshe ina godiya da haɗin kan da Sheikh yake kira gaba ɗaya musulmai, Izala, Shi'a, Salafiya, Ɗariƙa a haɗa kai. Ina farin ciki da hakan. Ubangiji Allah ya sa ba mu ikon yin haka dukanmu musulmai duniya. Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Ubangiji Allah ya ƙara buɗi, Allah ƙara buɗi na alkhairi. Allah ya ba mu ikon mu ma mu zauna mu yi karatun kamar yadda ya yi. Allah ka taimake mu domin girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da farko dai abin da nake so ɗan uwa ya sani cewa shine wannan al'amari ƙaddara ne daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma a matsayinka na musulmi ya kamata ka yi imani da ƙaddara na Allah Subhanahu wa ta'ala, alkhairi da kuma sharri, khairihi wa sharrihi, alkhairi ko akasin haka. Wanda kuma bayan haka wanda ya zamo shine sanadiyan mutuwan idonka, ka sani cewa wannan ba maƙiyinka ba ne, masoyinka ne. Domin ya duke ka ne, ya maka ladabi akan karatu ba akan abin da ba karatu ba. Domin da ace maƙiyinka ne da ba zai duke ka ba akan karatu ba, sai dai duke ka akan wani abu can, amma sai duke ka akan baka yi karatu ba. Hakan na nuna cewa shi masoyinka ne. Amma ina jan hankalin iyaye da malamai da kuma masu makarantu da cewa bai kamata a dinga dukan ɗalibi anyhow ba. Domin an tambayi masana cewa shin duka na daga cikin hanyoyin karantarwa? Suka ce a'a, ai shi duka ba a san shi ga mutum ba, an san shi ne ga jaki. Saboda haka bai kamata a dinga dukan ɗalibi anyhow ba. Shiyasa mu a wannan makarantar mu Ashifa Academy, duk sanda aka ga ma malami da bulala to ya sallami kanshi, ya ma kora kanshi. To bayan haka kuma muna ƙara jaddada godiya ga dukkanin mutane waɗanda suka taimaka maka bayan ka taimako har izuwa yau, duk muna musu godiya na Allah ya taimaka musu suma kamar yadda suka taimaka maka kuma suka baka taimako.
Wanda kuma baya ga haka muna kira, muna roƙo ga dukkanin al'umma da kuma dukkanin mutane waɗanda suke taimakawa da su taimaka maka da abin da Allah ya ba su iko, musamman game da abinci da gurin zama da kuma kuɗin makaranta idan ka samu admission, da kuma insha Allahu za ka samu da yardan Allah. Wanda kuma wannan makaranta tamu ta Ashifa Academy, insha Allahu maganan SSCE naka da kuma jarabawan JAMB, insha Allahu za ta biya maka. Alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Insha Allah. Kuma a ƙarshe ina jan hankalin wannan ɗan uwa naka da ya aiko ka bisa ga ka ji bayanai a game da wannan makaranta. Domin ba sai mun ce komai ba, idan ya duba page ɗinmu na Facebook zai ga bayanai akan wannan makaranta da ɗaliban makaranta. In kuma yana neman ƙarin bayani ne, to akwai lambobi da aka sa wanda zai nemi wannan lambobi ya ji ƙarin bayani akan wannan makaranta tamu. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaro haɗin kai tsakanin al'umman musulunci, kuma Allah ya ƙaro haɗin kai da zaman lafiya a Najeriya da dukkan duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Godiya nake ya Sheikh. Ubangiji Allah ya ƙara buɗi na albarka. Allah ya ƙara ilimi mai albarka. Allah ya sanya alkhairi a ciki. Allah ya sanya alkhairi a ciki. Allah ya ji ƙan mahaifa. Allah ya ji ƙan mahaifa da dukkan ƴan uwa musulmi. Allah ya ba mu zaman lafiya kamar yadda ya Sheikh yake faɗi. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Na gode, na gode, na gode. Allah saka da alkhairi.
Wanda kuma bugu da ƙari ga dukkanin wanda yake son ya taimaka ya ba da gudunmawa ga ɗan uwa, to ba mu zai nema ba, shi zai nema. Kuma da ƙara neman roƙo akan kayan karatu nasu irin nasu na makafi, domin yana da tsada, to muna bara ga dukkanin masu iko da su taimaka masa. Wanda kuma yanzu za mu ji account number naka da kuma number wayanka da kuma adireshi na inda kake.
Ina zaune a Buruku Local, Buruku under Chikun Local Government, Kaduna State. A yanzu ina karatu a Huda Huda Zaria. Mu ne wanda za mu rubuta jarabawa a wannan lokacin. Namban wayana shine 08130671934 ko kuma 09016613596. Account number na shine 311623824 0. Umar Hassan, First Bank.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.